Masu kallonmu da sauraronmu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV. Kuma kamar yadda kuke kallo, dandazon magoya bayan ɗan takarar jam'iyyar PDP Dr. Dauda Lawal Dare wanda suka fito a garin Gusau don nuna murnarsu bayan kotu da ke Sokoto High Court ta ce shine ɗan takarar jam'iyyar PDP a 2023. Kuma kamar yadda kuka sani, kotunan ta garin Gusau ta jingine wannan zaɓe da aka yi na shi Dr. Dauda Lawal Dare da kuma shi Injiniya Ibrahim Bakauye. Sai yau kuma wannan kotu ta ce ta ayyana Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin ɗan takara. Kamar yadda kuke kallo, dandazon al'umma ne magoya bayan ɗan takarar jam'iyyar PDP da ke nan jihar Zamfara, inda suka fito a garin Gusau, babban birnin jiha, don nuna goyon bayansu da kuma wannan murna da suke yi na wannan hukuncin da kotu ta bayar. Kuma kamar yadda kuke kallo, ga al'umma nan dai suna zagayawa a cikin garin Gusau don su yi mubaya'a kuma su nuna goyon bayansu bisa ga ɗan takarar jam'iyyar PDP Dr. Dauda Lawal Dare. Kuma insha Allah idan kuka biyo mu za ku ga yadda muka zagaya don mu ɗauko muku wannan rahoto da kuma ayyana irin abubuwan da ke faruwa. Kuma ga sunan dai al'umma ne maza da mata, matasa waɗanda suka fito a tituna a randa bawul daban-daban a garin Gusau don nuna goyon bayansu. Suna ɗaga billboard suna cewa sai Dauda, sai Dauda. To kamar yadda dai kuke kallo dai, gashi nan dai mun kalato muku wannan rahoto. Wannan gidan TV na Bahsan TV ya kalato muku wannan rahoto don ku ji yadda aka toya wannan waina a yau Juma'a. Kuma insha Allahu idan kuka ci gaba da bibiyan mu za ku ga yadda muka ta kawo maku irin rahoto kuma da yadda muka tattauna tare da magoya bayan shi wannan ɗan takara na jam'iyyar PDP Dr. Dauda Lawal Dare. Gashi nan dai yara maza da mata suna ɗaga allo inda suna ɗauke suna cewa Dauda, Dauda, Dauda. To alhamdulillah dai gashi nan dai muna zagayawa a tare da wayannan matasa maza da mata tare da nuna goyon bayansu bisa ga wannan tafiya. Kuma suna cewa sun ji daɗi, sun yi murna bisa ga wannan hukunci. Kuma gashi nan dai suna kaɗe-kaɗe, bushe-bushe da nuna goyon bayansu. To alhamdulillah dai wannan gidan TV dai kuka sani dai mun kalato muku tun daga farkon wannan shari'a har zuwa a yau. Kuma insha Allah idan kuka ci gaba da bibiyan mu za ku gani. Ga ɗaya daga cikin wayannan magoya bayan Dr. Dauda Lawal Dare, za mu tattauna tare da su. Idan kuka biyo mu za ku je yadda.
Muna ƙoƙari muna wannan nasara da aka samu, kuma muna da Allah ya so wannan zaɓe da za a yi na general election, muna tabbacin Allah ya so yadda muka samu wannan nasara a kotu, insha Allah. Wannan abu ne mai kyau idan matasa sun fito su nuna wannan farin ciki na da ke Sokoto, kuma in Allah ya so ya ja kotu ta diba wannan kotu da ke Gusau ta yi abu ne wanda bai kamata ba, kuma Sokoto ta yi da kuma muna tabbaci wannan zaɓe ta jihar Dauda zai zama gwamnan jihar Zamfara. Kabiru Ahmadu zai zama ɗan majalisar.
Allah ya yi walƙiya kuma shi ke ba mu kariya.
Wannan rana ta farin ciki ce saboda an samu da masoyan mu dan Gusau da Dauda Lawal Dare, wanda muna fata Ubangiji Allah ya sa shi ne zai shiga. Ɗan Gusau ne kuma mu ba ƴan Gusau ne, kuma haka ne ka jan kunya da mutanen Gusau. Wallahi wallahi duk Daura bai kawo Gusau ba. Mutanen Gusau sun cuci Daura, sai Allah ya isa. Mu mun ga wallahi mu muna ƴan Gusau, wasu na can suna koma wani can, sai Allah ya ni na alƙawari. Ni dai tau tau wallahi wallahi ko wanda ka gani ya isa garin zai zo ce zaɓen wanda ba Daura ba, wallahi sai na ma ba kuma wallahi wallahi ko wanda shi ke ba ma ya sa wallahi sai ya zaɓi Daura. Mu Daura ko da kuɗi ko ba da kuɗi ba.